Bai kamata iyalan Baba Buhari su dinga saka baƙaƙen kaya ba yayin zaman jimami, shi'anci ne da kuma Kiristanci, in ji Sheikh Malam Lawan Triumph.
Duk da haka akwai sako mai matuƙar muhimmanci na abubuwa da muka ga sun faru, musamman a wajen jana'izar shi Janar Muhammadu Buhari, na shiga da iyalansa mata suka yi na baƙaƙen kaya. Wannan al'ada ta sa baƙaƙen kaya a yayin baƙin ciki Kiristoci suke yi, ba Musulunci ba ne.
Kamar da kowa ya sani, tun a London a yayin da Baba Buhari ya rasu fa, iyalan Baba Buhari da baƙaƙen kaya ne a jikinsu. Kuma ko a Najeriya ma baƙaƙen kaya ga ana hango su. Kuma duk wanda ya san Kiristoci ya san da cewa fa da baƙaƙen kaya suke jimamin su, haka 'yan Shi'a su ma baƙaƙen kaya suke abin su. Shi dai Sheikh Malam Lawan Triumph ya ce dole ya faɗi gaskiya. Dole ya ga iyalan Baba Buhari gaskiya da cewa fa wannan abin da suke al'adar Kiristoci ne da kuma al'adar 'yan Shi'a, wanda kuma a matsayin su na matan shugabanni bai kamata su dinga wannan al'adar ba. Kuma duba da yadda suka dinga yin anko duk sanda su fito kusan da suke fitowa fa, wasu suna ga cewa fa kamar da gaya suke sakawa. Wasu mutanen ko suna ganin cewa fa a baya ce fa, ba wani abu ba. Kawai dan mutum ya saka a baya kuma sai a ce ya al'adar Kiristoci, kuma Allah ne kaɗai san abin da ke zuciyarsu, wata idan saka ta ne kawai saboda su rufe jikinsu. Har ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayin? Kullum dai ban fasa rufe bidiyon da cewa fa Allah subhanahu wataala ya jikan makabatan baki ɗaya, bai sa sun huta, kuma idan ta zo Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu dace. Bana kunna muku cikakken bidiyon ku ji da kunnen ku.
Duk da haka akwai sako mai matuƙar muhimmanci na abubuwa da muka ga sun faru, musamman a wajen jana'izar shi Janar Muhammadu Buhari, na shiga da iyalansa mata suka yi na baƙaƙen kaya. Haƙƙi ne akan dukkan wanda ya ga al'umma tana ba daidai ba kuma ya sani, ya faɗakar da ita. Wannan al'ada ta sa baƙaƙen kaya a yayin baƙin ciki Kiristoci suke yi, ba Musulunci ba ne. A hankali a hankali 'yan Shi'a suka aro ta daga Kiristoci, suka matsowa da Musulmai ita kusa. To yau gashi abin takaici, waɗanda ba a yi musu shaida da Shi'anci ba musulmi, amma kuma sun fara ɗauka. To da wannan muke jan hankalin dukkanin shugabanni da dukkanin iyayen al'umma da dukkan wani mutum da yake da rai, duk abin da ka san za a yi ba daidai ba bayan ka mutu, to yana daga cikin haƙƙinka ka koya wa al'ummarka kafin ka mutu, ka koya wa iyalanka kafin ka mutu, kai musu nasiha kafin ka mutu. Domin wannan yana shiga ƙarƙashin faɗin Allah: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mamaci idan ya mutu aka yi masa kuka, kukan da ya saba wa shari'a, to sai an masa azaba. Malamai suka ce abin da ake nufi, in ya san za a yi masa kukan amma bai yi wasiyar ka a yi masa ba. To da haka wajibi ne akan mu masu rai, duk ire-iren waɗannan abubuwa ka rubuta a wasiyarka: banda kaza, banda kaza, banda kaza, in na mutu kar ku yi min kaza. To idan ka mutu ko sun yi babu ruwanka, Allah ba zai kama ka ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Sannan manyan mu lalle su kiyaye wannan, dan idan muka yi shiru muka bar wannan abun, to gobe ma wani kila minista in ya mutu sai kaga su ma iyalansa sun yi, kila wani gwamna in ya mutu shi ma sai kaga iyalansa sun yi. To Allah ya gani mun isar tare da dukkanin fatan alkhairi, amma ku sani wannan abin da kuka fara ba alheri ba ne ba, ba addinin Musulunci ba ne, Kiristanci ke yin wannan. Addinin Musulunci ya hana wannan. Allah ya samu.